Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wajen Allah. Wannan fasali na uku a fi ma warada min khitabihi iyyahu mawridal mulatafati wal mabarra, wato yana magana ne akan abin da ya zo a cikin Alƙur'ani na maganan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cikin tattausan uslubi da kuma nuna soyayya da wato girmamawa. Min zalika qawluhu ta'ala, afallahu anka lima azinta lahu. Daga ciki faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afallahu anka lima azinta lahu. A nan wajen da dama daga cikin malamai sun fahimce shi a matsayin kaman Allah subhanahu wa ta'ala mu'ataba yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda haka ya ƙaddamar da yafewa kafin ƙaddamar da mu'ataba ɗin, cewan Allah ya yafe maka, me yasa kai masu izini? To amma siyaƙi da harshen Larabci suna nuna cewa ma gaba ɗaya maganar ba ma magana ce ta wai mu'ataba ko zargi ko ƙaddamar da yafewa ba. Shi afallahu anka kaman dai Bahaushe in yana magana ya ce ala gafata malam, walillahi al-mathalul a'la, ala gafata malam. Idan ya ce ala gafata malam, idan wanda ba Bahaushe ba koyan Hausa yayi, ya zo zai fassara wannan maganan, to zai ƙoƙarin ya fassara literal meaning na ala gafarta malam. Saboda haka sai ya ce kaman an ce ne Allah ya gafarta maka zunubanka, alhali ala gafarta malam kalma ce kawai ta a wajen Bahaushe, jumla ce da yake amfani da ita don jawo hankali ko nuna girmamawa ko jawo hankalin abokin magana, amma ba yana nufin ma'anona na haruffan wannan jumlar ba ne ko na kalmomin wannan jumlan ba ne. Allah ya gafarta maka zunubanka, wanda ya faɗi maganan ba abin da yake nufi ba kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta tambaye shi, awa tahtalimul mar'atu, shin mace tana mafarki har ta ga ruwa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata thakilatki ummuki. Ba idan ka zo da Hausa zaka fassara, ba zaka fassara da ainihin ma'anan kalman thakilatki ummuki. Ko a wani kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mutum taribati yadaka, ba za ka fassara da ainihin ma'anan kalmomin na harufa ba. To haka afallahu anka a nan da Allah subhanahu wataala ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, walillahi al-mathalul a'la wal khitabul amsal, abin da kawai za a fahimce shi kaman Allah ya ɗauke maka damuwa, Allah ya ɗauke maka. Amma ta yaya manzon Allah da Allah subhanahu wataala yewa izini cewan ya yi wa wasu izini in ya so kuma ya ƙi yin wa wasu, sannan kuma Allah subhanahu wataala zai zo alhali hitabi ne na Allah kai tsaye ga manzon Allah ko innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yazhabu hatta yasta'zinu innal ladhina yasta'zinunaka a ulaika alladhina innal ladhina yasta'zinunaka ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi ko fa idha sta'zanuka li ba'd sha'nihim fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah inna Allah ghafurur rahim. Fa idha sta'dhanuka li ba'd sha'nihim fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah. Fa'adhan liman shi'ta minhum, idan suka nemi izininka ga sashin lamarinsu, to shikenan ka baiwa wanda ka so daga cikinsu izini, ka nema masu gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ka baiwa wanda ka so daga cikinsu izini, fa'azan liman shi'ta minhu wastaghfir lahumullah inna Allaha ghafurur rahim. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha falyahdhar alladhina yuhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Kaga fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah. To saboda haka idan Allah subhanahu wataala ya ce lima azinta lahum, ba ana ma magana ne na mu'ataba akan me yasa aka yi izini ba, ko an yi laifi a cikin yin izini ba. Dan haka afallahu anka a nan iyakan abin da za a fahimce shi kaman dai kalma ce kawai ta mulatafa da mabarra, kamar yadda Allah subhanahu wataala manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar Allah ya ɗauke maka damuwa, shine abin da yake nufi. Allah ya ɗauke maka damuwa, afallahu anka, Allah ya ɗauke maka damuwa. Ko kamar yadda ya zo a hadisi, afallahu ankum, afallahu lakum sadaqatal khayli. Ko Allah ya ɗauke muku, ya cire muku, ya yafe muku, ya ɗauke muku sadakan. Kaga ai ba an sa ne daga baya aka zo aka ɗauke, ana nufin babu shi a kanku ne. Alhamdulillah. So ala kulli halin, to kuma dai koma yaya ne, a uslubi ne da yake nuna matukan girmamawan Allah subhanahu wataala ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Abu Muhammad Makki ibn Abi Talib kenan ko? Qila ya ce hadha iftitahu kalamin bi manzilati aslahaka Allah wa a'azzaka Allah. Yace ai wannan kawai irin buɗe zance ne, kaman dai yanda in za ka yi magana da mutum za ka ce aslahaka Allah, amma ba kana nufin literal meaning na kalmomin aslahaka Allah, Allah ya shirye ka, ba abin da kake nufi ainihin ma'anan kalmomin, a'a dai kana nufin kawai wani uslubi ne na jawo hankalin abokin magana. Kamar yadda muka ce da Hausa ka ce Allah gafarta malam, ranka shi daɗe, ko makamancin wannan. Kaga ba ainihin ma'anan addu'an kake nufi ba, kawai ishara ne dai na jawo hankali ko na buɗe zance. A azzaka Allah, ko ranka ya daɗe, Allah ya ɗaukaka ka. Shi yasa za ga Hausawa wasu ma sai su yanke Allah gafarta malamin, ko sai su ce gafarta, ko so duk dai suna nufin kawai jawo hankali. Wa qala Aun ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud akhbarahu bil afwi qabla an yukhbira bil dhanbi. Yace ya bashi labarin afuwansa gare shi kafin ya ba da labarin abin da yake mu'ataba a kan shi, duk da ya ce zunubi, amma ba abin da ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da zunubi. Wannan dai uslubin sani. Haka ala kulli halin Allah subhanahu wataala cikin girmamawan shi da manzon Allah bai ce lima azinta lahum afallahu anka ba, sai ya ce afallahu anka lima azinta lahum. Sai aka kaddamar da afuwa da girmamawa da jinjina, sannan aka tambaye shi me yasa. Amma mun faɗi cewa izinin ma ai Allah subhanahu wataala shi ba shi dama, ko fa iza sta'azanuka li ba'd sha'nihim fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah. Wa haka Samarqandi an ba'dihim anna ma'nahu afaka Allah ya salim alqalbi lima azinta lahu. As-Samarqandi ya ruwaita daga wasunsu ya ce ma'anan shi afaka Allah, Allah ya girmama afuwan shi da matsayinka da afuwan shi gare ka, amma dai yana nufin warkarwa, Allah ya warkar. To amma dai ba ana nufin akwai cuta ba ne, kawai dai uslubi ne na girmamawa. Ya shi yasa ya biyo da ya salimal qalbi, kar a ji afaka a ɗauka ba lafiya ne, sai aka ce ya wanda yake da cikakken lafiyan zuciya, ya mai lafiyayyar zuciya. So afaka ɗin ba dan rashin lafiya ba ne. Lima azinta lahu, wato uslubi ne dai na girmamawa, na mulatafa a cikin zance. Falau ba da annabiyya sallallahu alaihi wa sallam bi qawlihi lima azinta lahum la khifa alaihi an yanshaqqa qalbuhu min haibati hadha al-kalam. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama magana da tambayan kawai lima azinta lahu, me yasa kai masa izini sallallahu alaihi wasallam, ya ce da an jiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tsoron sallallahu alaihi wa sallam, saboda yanda yake girmama lamarin Allah subhanahu wataala, yanda haibar Allah subhanahu wataala take a wajensa sallallahu alaihi wa sallam. Idan aka ce masa za a fara ce masa Allah ya fara tambayan shi don me, to ya ce Da sai zuciyarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wannan wacce Allah ya alƙawarin inshirahi gare ta, ko alam nashrah laka sadrak, ya ba da labari, ya ce da sai ta tsatsage saboda girman mu'atabar Allah a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda wato in banda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma, manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da mu'atabar Allah ga bayi ma, da mujarradin khitabin Allah ma subhanahu wa ta'ala, ga yanan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana, kuma ya faɗa ne saboda sanin mu da ƙarfin dutse, da cewa ba abin da ya kai shi ƙarfi da wato da tsanani. Amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Wato da sai kaga yana tsatsagewa da akan dutse aka sauka. To amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya hayya shi ta yanda zai karɓi sako daga wajen Allah subhanahu wataala, to shi ya sa ma Allah subhanahu wataala yake sauke sako a gare shi. Amma in ba haka ba, ba wani abu wanda zai iya ɗauka ko wani wanda zai iya ɗauka, shukran jazila, zai iya ɗaukan maganar Allah subhanahu wataala gaba ɗaya ma, ballantana maganar Allah ta mu'ataba subhanahu wataala. Lakin Allah ta'ala bi rahmatihi akhbarahu bil afwi hatta sakana qalbuhu, thumma qala lahu lima adhinta lahu بالتخلف حتى يتبين لك الصادق في عذره من الكاذب، حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. Yace to sai dai Allah subhanahu wataala saboda rahamarsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fara bashi labarin afuwansa gare shi har zuciyansa ta nutsu tukuna sallallahu alaihi wa sallam. Sannan ya ce mashi, ya Rasulullah, me yasa ka gaggawan yin musu izini? Da ka bari a ɗan ja lokaci har mai gaskiya da mai ƙarya ya bayyana. Amma ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waki aminin sirrin shi ma Huzaifa ibn al-Yaman, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi duk masu gaskiya da munafukai, ko ya gaya mashi waye da waye da waye munafukan Madina, balle sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ai ana nufin har Allah ya bayyana wa al'umma ne. Wa ya sani ma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ba'd rahmatihin nan da Allah ya sanya a cikinsa da ya halicce shi a matsayin rahma din, wa ya sani ko dalilin haka ne dan ya suturta ma munafukan, ko Allah subhanahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu izinin. Wallahu a'lam. Wa fi hadha min azimi manzilatihi inda Allah ma la yakhfa ala dhi lubbin. Yace a cikin wannan kuma a girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko daga girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah, abin da ba zai buya ba ga dukkan ma'abucin hankali. Wato dukkan mai hankali ya san wannan uslubin, wannan lallashi da wannan mulatafa. Allah ne fa mahalicci yake magana da manzon Allah, amma wannan uslubi da yake magana da manzanta a ciki, duk mai hankali ya san girmamawa ya kai matukan ƙurewansa. Wa min ikramihi iyahu wa birrihi bihi ma yanqati'u duna ma'rifati ghayatihi niyatul qalbi. Yace girmamawan Allah da ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da yanda Allah subhanahu wata'ala yake magana cikin tausasawa da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce to ba ma zai iya sanuwa ba balle ya faɗo. A cikinsa in aka ce za a yi ƙoƙarin sani, to har sai jijiyoyin da ke kawo jini na zuciya su tsitsinke, watan sai dai rai, domin idan qata'at niyatul qalbi, ai rai ya an rasa rai ko idan wannan jijiyan da jini yake take raba jini ta zuciya tana tsayawa, ai shikenan.
To balle kuma ta tsinke. Saboda haka ya ce sai dai su tsintsinke, amma ɗan adam ba zai iya isa kowane ne shi zuwa sanin girman yanda Allah subhanahu wata'ala yake girmama lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Qala Niftawaihi dhahaba nasun ila anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu'atabun bi hadhihi al-aya. Niftawaihi ya ce wasu mutane daga malaman tafsiri sun tafi zuwa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'ataba ne. Wata an san mu'ataba ba? A idan masoyi ya ce wa masoyinsa dan me kai kaza, to sunan shi mu'ataba. Saɓanin zargi wanda ba masoyi ba zai yi wa mutum ko makiyi zai yi wa mutum. To irin wannan itab din na masoya, aka ce irin wannan tambayan ne da masoyi kan yi wa wanda yake son sa, cewa me yasa zai yi kaza da bai yi kaza ba, wanda yake shi ma ɗaya daga cikin alamomin soyayya ne. Amma Niftawahi ya ce wa hashahu min zalika, ya ce ina, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hashahu min zalika, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi, ba mu'ataba Allah yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har a cikin wannan ayan ba, bal kana mukhayyaran, ya ce ai manzan Allah da Allah ya riga ya bashi zabi, fa idza sta'azanuka li ba'd shanihim fa'zan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allah, ai Allah ya riga ya bashi zabi, saboda haka ba maganan a ce Allah yana masa mu'ataba. Falamma azina lahum a'lamahu Allah ta'ala annahu law lam ya'zan lahum laqa'adu li nifaqihim. Sai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu izinin su ci gaba da zama din, ba sai sun fita tare da mu'minai ba, sai Allah yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai da baka ma yi masu izinin su zaunan ba, da sun zauna. Shine abin da ake nufi da afallahu an kalima azinta lahu, ai da baka ma yi masu izinin ba, da ba za su fitan ba. Saboda haka izinin naka za su ɓuya da shi, su nuna kaman da izininka suka aikata abin da suka aikata. Wa annahu la haraja alaihi fil izni, ya ce amma ai babu laifi ko kaɗan cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abin da Allah ya bashi zabi. Allah ya bashi zabi, ya ce yayi wannan ko yayi wannan. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a taɓa bashi zabi tsakanin abu biyu ba sai ya zabi wanda ya fi sauƙi. Ko ma khuyyira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baina amrayni illa ikhtara aisarahuma lahu wa aisarahuma li ummatihi. Ko ma lam yakun isman sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka zai zaba mu abin da yake mafi sauƙi gare su, tunda suna tambayan izinin su zauna, to ku zauna din, tunda Allah ya bashi izini, in ya so ya masu izini su zauna, in ya so ya masu izinin fita tare da shi. Qala al-qadi Abu al-Fadl al-Iyad yajibu ala al-muslim al-mujahid nafsuhu ko nafsahu الرائض بزمام الشريعة خلقه أن يتأدب بأدب القرآن في قوله وفعله. أبو الفضل القاضي إياد يتشي يجب على المسلم المجاهد نفسه، يتشي يا وجب akan musulmin da yake jihadun nafsi, watan yake tsaye don gyaran zuciyansa, domin jihadi mafi girma shine jihadun nafsi, jihadin da mutum zai yi don ya gyara zuciyansa, ya faɗa da zuciyansa, ya hana ta abin da Allah baya so, ta so abin da Allah yake so ta aikata, ta ƙi abin da Allah baya so ta ƙi aikatawa. Wannan jihadun nafsi ɗin wanda yake shi ake kira tazkiya, ake kira gyaran zuciya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. To wannan abin ya ce ya wajaba akan duk musulmin da yake jihadi da ransa, yake yaƙi da soye-soyen rayukansa, yake son ya maida ta annafsu arradiya almardiya. Yace arra'id bi zimami shari'ati khuluquhu, wanda har yanzu yake tarbiyyantan Halayensa da zimam na shari'a, wato yake riƙe da linzamin shari'a, baya kaucewa daga shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kar mutane su ɗauka ai da aka ce al-mujahidi nafsahu zai yi mutum ya zama a cikin mujahada da nafsin na nashi ya saba da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi. Shine ya ƙara da cewa ar-ra'id bi zimami shari'ati khuluquhu, ya zama duk abin da yake ƙoƙarin ya sanya halayensa a kai ya zama yana taƙayyudi, wato yana ta'alluki, yana tsaye akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi umarni da shi na shari'a a ko ya hani da shi ya guje shi. An ya ta'addaba bi adabil qur'ani fi qawlihi wa fi'lihi. To ya wajaba ga irin wannan mutumin ya ladabtu da ladabin alqur'ani mai girma fi qawlihi, a cikin zancensa, wa fi'lihi, kuma a cikin ayyukansa. Wato ya zama zancensa ya koyi uslubin alƙur'ani mai girma. Wannan fa Allah mahalicci ne yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bawansa. To ina ga kai kana magana da wanda baka halicce shi ba? To ballantana kuma cikin maganan mu a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Duk wanda ka gan shi Allah ya jarabce shi da sakin harshen shi a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to Allah ya nufe shi ne idan bai tuba ya canza ba, to dama Allah subhanahu wataala bai rubuta masa sa'ada ba ne. Allah ya nufe shi da shakawa ne, Allah ya nufe shi da lalacewar lamarinsa ne. Ina yawan faɗa wa ‘yan uwa mutanen wata ƙasa daga cikin ƙasashen Larabawa, daga cikin abinsu mafi ban sha'awa, ko a ina ake, ko a kasuwa ne, ko a tasha ne, ko a wajen barna ne da saɓan Allah, duk abin da suke yi, ko yaya ake faɗa, ko an ɗauko bindigogi ne, idan aka ce masu salli ala nabi, yi salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai sun ɗan nutsu. Ko da daga baya za su dawo su ci gaba da abin da suke yi, kowane hali suke, sai sun dawo hankalinsu sun natsu. Aka ce salli ala nabi, ƙarshen abin da za a gaya musu natsu kenan, su daina abin da suke yi na ɓarna, za su tsaya su salati. To shi kuma an yi salatin nan ana sa ran ya zama dalilin natsuwan zuciya, kamar yadda Allah ya sanya sallah ko tsakanin lokuta saboda ta zama radi'in mutum. Duk mutumin da yake kula da sallah akan lokaci, to zai nisanci saɓan Allah, musamman saɓan Allah da ke buƙatar lokaci. Domin mawuyaci ne in dai sallar aka yi wanda Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari, ba kawai kokkofawa aka yi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wanda yayi irji fa salli fa innaka lam tusalli, fa innaka lam tusalli, ba sallar kai ba. In dai sallar aka yi, to da wahala a dakatar da saɓan Allah a zo a yi sallah a koma a ci gaba da saɓan Allah, da wahala. Ko mutum yana cikin saɓan Allah ya ji kiran sallah ya tashi ya bar saɓan Allah ya alola ya je masallaci ya sallah, to da wahala ya dawo ya koma wajen wannan saɓan Allah. To kaga a hankali a hankali har sai a zama tanha anil fahsha'i wal munkari. Ko wala zikrullahi akbar, ballantana wanda kuma bayan idar da sallah zai kuma ƙara da zikirin Allah, ya ƙara da yawaita ambatan Allah subhanahu wata'ala bayan idar da wannan sallar. To wannan kam shine mafi girma cikin hali akbar. Idan sallah ta hana alfasha da almunkari, to yawaita zikiri bayan sallah. Wannan ɗaya ne daga cikin ma'anonin wannan aya. Akwai wasu ma'anonin, amma dai da yawa daga malamai sun tafi zuwa ga wannan fahimta. Da haka yan uwa a kula ƙwarai da gaske cikin ladabin alqur'ani cikin magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda da daɗewa kamar shekara 10 na taɓa ƙoƙari wasu ƴan uwa suka fara wani aiki, amma saboda raunin ba mu kammala ba. Allah ya sa yanzu a sami wanda za su yi wannan aiki. Akwai wani uslubi a cikin alƙur'ani na Allah, idan Za a nemi a ganganci ga halaran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yanda Allah ke magana ko yanda Allah ke mu'amalantan halitta idan ana neman a ganganci a halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka kuma a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma akwai wani uslubi na yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke fusata idan ana neman ai ganganci ga a makamin Allah subhanahu wa ta'ala, ga wato ga uluhiyar subhanahu wa ta'ala, ga azamatu wa kibriya'u. To waɗannan ayoyin da hadisan a duk inda suke, muka ce lokacin ‘yan uwa su ware su, su ɗan yi musu ta'aliki, a kawo su kawai ayoyin da hadisan wanda suke wannan na nuna ladabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma abin da zai baka mamaki, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan fa, shi kuma in shi aka taba baya magana, shi in shi ne ba komai, amma sallallahu alaihi wasallam, amma in aka ce lamari na Allah ne aka yi ganganci, to yanzu zaka ga fusatansa sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wa mu'atatihi wa muhawaratihi fa huwa unsurul ma'arif al-haqiqiyya. Yace kuma ya zama yana rawwada kansa da zimamu shari'a, yana ladabtuwa afwan da ladabin alqur'ani cikin bayarwa da karɓansa. In zai bayar, ya ladabtu da ladabin alqur'ani cikin ya yake bayarwa, sawa'un bayar wannan hissi ko bayarwa ma'anawi, sawa'un bayar wannan wani abu ne zai ba wani mai buƙata ko shi zai karɓa, sawa'un bayarwa ne a babin mukarama ko bayarwa ne a babin mukayasa, sawa'un bayarwa da madda ne ko bayarwa da ma'ana ne, wato bayarwa har murmushinka a fuskan abokin magananka ai bayarwa ne ko, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ma sadaka ce, addu'a da za ka yi masa, kyakkyawan mu'amalantan halittan Allah da za ka yi. Mun ga dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake mu'amalantan halittan Allah gaba ɗaya, ko har duwatsu. Ina yawan faɗi taƙallu'insa a cikin tafiyan nan ba mamaki ba ne, tsakuwoyi ma tausayinsu yake yi sallallahu alaihi wasallam. Su suna fatan a taka su da kyau su ji daɗi, shi kuma yana tausayinsu har a wajen tafiya ma baya aje ƙafa da ƙarfi a ƙasa saboda taƙallu'an, saboda kada ƙasar ma ana tausayinta da ake tafiya a kanta sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai bayyanannen abu ne a cikin karantarwansa wa muhawaratihi, da cikin tattaunawansa, cikin maganansa da abokin maganan shi, ya ladabtu da ladabin alƙur'ani cikin magana, ta yanda har wanda ba musulmi ba mun ga yanda Allah subhanahu ta'ala yake magana da su. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Haka Allah subhanahu wataala sannan kuma yana umarni ga mutane su kuma wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Haka saboda haka alizimtu da ladabin aladabtu da ladabin alqur'ani har cikin magana tsakanin mutum da ɗan uwansa mutum, a sawa'un musulmi ko ba musulmi ba. Fa huwa unsurul ma'arif al-haqiqiyya. Yace wannan shine sanadari na haƙiƙa na sanin Allah subhanahu wa ta'ala, wato ladabtuwa da ladabin alƙur'ani, bin alƙur'ani idan ya ce a yi a yi, in ya ce a bari a bari, ladabtuwa da ladabban alƙur'ani na kana khuluquhul qur'an ɗin nan, to shine unsurul ma'arif al-haqiqiyya. Wato wannan shine unsur na ma'arifofa na haƙiƙa, wato shine haƙiƙanin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rawdatul adabi diniyyati wad dunyawiyya, kuma shine dausayin ladubba na addini da na duniya, wato ladubban addini da ladubban zamantakewa. To wannan at-ta'addub bi adabil qur'an din shine dausayin su. Wal yata'ammal Hadhihi al-mulatafata al-ajibata fi su'ali min rabbil arbab al-mun'imi ala al-kulli al-mustaghni 'anil jami'i wa yastafiru ma fiha min al-fawaid wa kayfa ibtada'a bil ikrami qabla al-atab wa anasa bil afwi qabla dhikri adh-dhanbi in kana thamma dhanb. Yace ya ta'ammulin wannan mulatafa, wannan magana mai laushi da yanda Allah yake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai ban mamaki wannan uslubin. Fi su'al, a cikin tambaya, lima azinta lahu afallahu anka lima azinta lahu. Ka kaddara da za mu koyi wannan uslubi, da alƙalai za su zauna ba aiki, ko ma'ana da ba mutum biyun da za su yi husuma tsakaninsu da junansu har a je wajen shari'a, da za mu ladabtu da wannan ladabin. Ya ce to wannan farabbul arbab yake tambaya, wanda yana da ikon ya tambaya da kowace irin hanya. Almun'imi alal kulli, wanda ni'imar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine ya bayar da ita subhanahu wa ta'ala. Almustaghni anil jami'i, kuma wanda ya wadatu daga kowa da komai subhanahu wa ta'ala. Yace to duk mai neman almuslim almujahidi nafsahu ar-ra'id bi zimami shari'ati ɗin nan, to wa yastafiru ma fiha min az-fawaid. Saboda haka sai ya zaƙulo, ya fiffito da duk abin da ke cikin wannan ladubban na alƙur'ani, na wannan yadda Allah yake mulatafa cikin magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to duk fa'idojin da ke cikin wannan sai ya ɗauko su, sai ya sifantu, shi ma ya ɗabi'antu da su. Wannan uslubin na Alqadi Iyad uslubi ne da yake da muhimmanci ƙwarai. Maimakon kawai a karanta maka karatu a ce Allah ya ce kaza ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ko yayi kaza, a yi maka hanyar da za a yi ƙoƙari a ɗaga ka zuwa mustawan wannan uslubin, a ɗaga ka zuwa mustawan wannan karatu, wanda wannan shine uslubin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kullum muke faɗi ko kullum za su yi karatu, za su tabbatar da duk abin da suka karanta sai sun ɗagu zuwa matsayin wannan karatun kafin su ƙara karatu na gaba. Sai sun mai da wannan abin ya zama masu hali, ya zama masu ɗabi'a, ya zama masu sajiya, sannan sai su ƙara zuwa gaba. Wa kaifa ibtada bil ikrami qabla al atab, ya fara da girmamawa kafin mu'ataba. Wa anasa bil afwi qabla dhikri dhanbi, sannan kuma yi mu'anasa, watan ya uns dai, ya fara mu'anasan shi sallallahu alaihi wasallam da afwa kafin ambatan laifi. Yace in ma da laifin, in ma da laifin, watan dan a san cewa babu laifin, shi yasa ya ambaci haka. Ina ganin za mu haƙura haka nan, Allah ya raya mu ya ba mu iko ranar Asabar kuma sai mu tashi daga walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Za mu bar abin da ya rage na lokaci da tambaya idan akwai. Na. Akramakallah, bismillah, Allah ya sa mun sani. Na'am.
Tunda muka ga kafirai su yi ta abin da suka ga dama, shi ma Allah.
Ban ji ba.
Nace kamar sallallahu alaihi wasallama da an taba sha'anin Allah zai sa haka, kuma Allah ma shi ma da an taba kafirai suna ta yi abin da suka ga dama, suna ta yi magana bai magana, amma da an taba sallallahu alaihi wasallama shi ma ya fi fushi wajen nan sannan.
Kace kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da an taba sha'anin Allah yake fusata, haka Allah subhanahu wataala da an abu ya shafi sha'anin manzon Allah sai ka ga ya girmama lamarin abin.
Allah Allah.
Haka kuwa ce? Ai haka ne. Misalai kam a wannan ai ba iyaka ko? Ka duba Sayyidina Abubakar da Umar fa Allah subhanahu wataala yake gaya ma farkon suratul Hujurat ko? Koko Sayyidatuna Aisha da Sayyidatuna Hafsa Allah yake gaya ma ayoyin in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukum. Haka. So lamarin ai mai girma ne ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala yake gaya wa annabawa Yake kusanto da fasikanci kusa da watan makamin annabta lokacin da yake magana. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Ko? La tu'minunna bihi wa la tansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu faman tawalla ba'da dhalika. To. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuma akwai bambancin azumi guda. Ba su ga watan sallah ba sai da suka cika azumi 30, shi kuma yana da 29. Zai bi su su yi sallah ta idi, bayan sallah ya rama ɗayan, ko idan ya bi su suka yi idi ba zai rama ba? Sannan ta biyu, malam.
Ina zuwa. Mutum ne ya tashi ya je wata ƙasa yana kammala azumi, sai ya zama shi ranar azuminsa 29, su kuma suna azumi 30.
Na'am. 30.
Sun an ga wata za a yi idi. Zai bi su ya yi azumi, ya yi sallah tare da su, ko zai cika azuminsa sai ya yi sallah shi washe gari?
Na'am.
Ai dole ya yi sallah tare da su.
Na'am.
Zai bi su ya yi sallah tare da su. Idan da kaman 28 ne, to zai yi sallah tare da su, amma bayan sallah zai rama azumi ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
An fahimta.
Na'am. Sannan tambaya ta biyu, malam, kan matsalar wannan kuɗi da ake fama da su.
Na'am.
Sai wasu suke amfani da wannan damar suna yin business da abin. Sai mutum ya je ya samu cash, sai ya kai ma masu sana'ar dola, sai su bashi akan 400 per dollar. Shi kuma idan ya je zai sayar da dolar nan, za a bashi ita, za a saya akan 750, amma za a yi mashi transfer. Shin malam, wannan ya halatta?
Mutum ne ya yi amfani da ƙarancin dala, ƙarancin naira cash da ake fama da shi yanzu, sai ya je ya nemo cash, sai ya kai ma masu dala, sai ya siyar 400 dala ɗaya, ya bayar aka ba shi naira 400. Sai kuma shi da zai yi transfer, zai siyar ta hanyar transfer, sai ya siyar a 700 da wani abu. Dala ɗaya ya halatta? Da ana ƙin amsa wata tambaya da sai in ƙi amsa wannan. Bai haramta ba. Ban fa ce ya halatta ba. Na ce bai haramta ba. Ya danganta da hanyar da ya sami kuɗin wannan, amma duk ba su kai mun tambaya ba. Ka yi tambaya dai kawai akan mutum ne yana da kuɗinsa cash, sai zai sai dala, sarf kenan. Sai ya ce shi a 400 zai sai wannan dalan. Shi kuma mai dalan ya yadda ya sayar a 400. Ka ga wannan ciniki ne mustaqil mai zaman kansa. Ka gane? Sai kuma ya tashi zai je ya sai da dalan, sai ya siyar 700. Sawa'un cash ne, transfer ne, wannan duk ba muhimmi ba ne. Sai shi kuma da ya tashi sayar da dala, sai ya sayar da dalan shi 700. Kwatankwacin wannan ba bambanci. Duk da wannan sarf ne, wancan bai ne, amma dai duk abu ɗaya ne a nan wajen. Kamar mutum ne misali ya zo ya sai wannan abin a nan naira 10, sai ya je wata kasuwa sai ya sayar naira 1000. Ba wanda ya ce haramun ne. A wannan ai ƙarar kai ka san haramun ne. Sai maimakon ya ba wanda ke sai da dola, maimakon wanda ke sai da dola ya bashi dalan, da ya bashi 400, shi kuma sai ya bashi naira transfer 750. Wannan ai ƙarar haramun ne. Ko? Saboda ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa fa idza ikhtalafatil ajnas, wannan ai jinsi ɗaya ne kuma bambancin yayi yawa. Shi sarf zai ka ce a to ai ina ujratul amil, kila a matsayin ujratul amil ne, to ai bambancin shi ne. Idan ka zo zaka kana son naira cash kai transfer, to a ƙa'ida naira 10,000 ka yi transfer ɗin naira 10,000. To daga nan kuma sai mai naira ya ce to za ka biya ni ladan wahala na Na zuwa banki da nemowa da kaza, sai ka biya shi daban. Ina fata an fahimta. To wannan shine shari'a. Amma ba a ce to ga transfer za a yi ₦10,000, zan maka transfer amma kai zaka bani cash ₦7,000. No, no. Ko zaka bani cash ₦8,000? A'a, ₦10,000, ₦10,000. Ladan wahala kuma ko da 9,900 ne, wannan ya danganta da yadda tsakaninku kuka yarjejeniya. Zan maka transfer ɗin ₦10,000, ka bani cash ₦10,000, amma zan biya ka wahalan nemo bani cash ɗin nan da nemo shi da kai. Sai ka ce a'a, ai wahalan ba da cash da nemo shi 9,999, sai ka ya yadda, sai kai mashi transfer ɗin 9,999, ba 10,000 ya tashi a naira ɗaya ba? Wannan ai tsakaninku ne, kai ka yadda da cewan wahalansa ya cancanci wannan kuɗin. Ina fatan ka fahimta. Tunda ka yadda wahalan ya cancanta, to wannan tsakaninku. Amma ya ce a'a, to shikenan zan maka transfer ɗin 15,000, kai kuma ka bani cash 10,000. No, bai yi ba, bai yi ba. Zai mutum ya ce ai natijan a ƙarshe abu ɗaya za a isan ma. A na Bilalu asali da aka fara hana riba a dabino, ba natijar a ƙarshe abu ɗaya ba ne? Na aljam'u da janib da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da dabino, ya ce ya kai ka samu? Ya ce na je na sai da kwano biyu ne na dabinan da muke da shi wanda yake raje, aka bani kwano ɗaya na wannan. Manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce kar ka ƙara, ya ce ainun riba. Ya ce ka sai da nakan nan da kake da shi da kuɗi. Nakan nan kwano biyu kuɗinsa ₦1,000, sai da ka karɓi ₦1,000, sannan ka baiwa shi mai, ko da shi wajen shi za ka ƙara saya, wanda ya sai naka, ka ba shi kuma ₦1,000 ya baka kuma mai kyau. Amma ba ka ba shi dabinon mara kyau ya baka dabino mai kyau ba, wannan bai halatta ba. Ina fatan mun fahimta. Allah ya ƙara fahimta. Na'am.
Assalamu alaikum, akan wala kamar musulmi da suke kiwata kare, kamar su sai da kare, kiwata kare su sayar, su kashe kuɗin, su kiwata kare su sayar, ya kuɗin yake a gunsu?
Na? Me ce?
Kare a sayar, mai kiwon sayar,
Na.
ya kuɗin yake?
Hukuncin musulmi ya kiwata kare ya sayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ya hana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To amma akwai maganganu da yawa ƙarƙashin wannan matsalan, ba a sai da kare. Haramun ne. To amma akwai maganganu da yawa ƙarƙashin wannan matsalan. Insha Allah mun zo tafsiri da yake bana tafsirin suratul Ma'ida za mu. Wa ma allamtum min al-jawarihi mukallibina. In Allah yadda za mu yi magana akan wannan matsala. Na.
Na Maulana, na batun kuɗin nan da ake yi yanzu, mutane suna yin tambaya kai sosai. Akwai masu tashi daga birni irin nan Abuja su shiga kasuwannin ƙauyuka ko gefe-gefen Abuja inda ake ɗan mu'amalan kuɗi cash, su bi da ɗan wahala su nemo cash ɗin su tattaro su kwana a can su wuni da sauransu. To in sun tattaro su shigo da shi gari saboda ƙarancin shi a cikin gari ɗin, su kuma su riƙa badawa da tafadul ɗin.
Shine muka ce bai halatta ba. Abin da ya kamata in dai kuɗi iri ɗaya ne, sinfi ɗaya ne. Duk da kaga mu'amalan kuɗi ba bai ba ne, sarfu. Amma in dai sinfi ɗaya ne, a zahabu bi zahabi riban illa ha wa ha. Saboda haka abin da zai yi sai ya ce to ₦100,000 zan baka ₦100,000, amma ladan wahalan nemowa na zaka bani 20,000 daban. Ka manta matsalar malaman malikiya a ujratul amil, mai sana'anta gold, in ka zo da gold kana sauri, ga sani za ka biya shi lada ya sana'anta maka, kai kana da gold karyayye, suka ce za ka iya ɗaukan gold mai kyau a wajensa gyararre daidai gram ɗinka, ka ba shi adadin gram, sai kuma ka biya shi daban da wani gold kuma. Ina fatan mun gane. Gold ɗinka tsoho ko karyayye gram 100 ne, ga gold sabo koko wanda aka yi ma tsari sabo mai kyau, ka je za ka siya a kasuwa gram 100 shi ma. A ƙa'ida naka bai kai darajar nashi ba. In ka ba da naka a mayar maka irin nashi, a canza shi, a sana'anta shi ya koma irin wancan, za ka biya ladan sana'anta kuma za ka jira lokaci. Ko ba haka ba?
To idan kana da uzuri mai ƙarfi da zai hana kai irin wannan jiran saboda wasu dalilai, uzurin da shari'a ta karɓa, za ka ba da naka ka karɓa, sai kuma a yi lissafin ladan wahalan sana'anta gold, abin da zai caje ka, sai ka biya shi kuma ƙari. Kaga a ƙarshe za ka ƙare ka ba shi gold 110 ko da 5 ko da 20, ya baka gold 100 gram, ko ba haka ba? Amma ladan wahala ne. Ina fatan mun fahimta. Amma matsalan shine shigar da mufadala a cikin ainun naqd ɗin. Zan baka naira 100,000 a transfer, kai kuma zaka bani cash naira 80,000. A'a, a'a, 80,000, 80,000, zaka biya ni ladan aiki 20,000, ladan wahala na na nemo cash 20,000. To shikenan, ka biya 80,000, ka biya 20,000, amma kada a yi cinikin 180. Na.
Kasuwanci, idan ₦10 ne ake sayar da abu, to in cash ne zai zama ₦10, amma in transfer ne sai zama kamar ₦11. Shi wannan ya halasta?
Ga abina ina sayarwa, in cash zaka siya naira 10, in transfer ne naira 20. Ai kai kaga dama ka saya, kai kaga dama ka saya, ko ba haka ba? Sai ka zaɓa, ka ce na zaɓi transfer, kai kaga dama. Inda lokacin da ya ce in cash ne naira 10, in transfer naira 20, sai ka ce to na ji, zan zaɓi ɗaya, sai ka tafi, to bai halatta ba, ya zama bai atani fi bai atin. Amma tunda kafin ku rabu za ku rabu akan ɗayan biyu ɗin, za ka zaɓi ko cash ɗin ko transfer ɗin, ai ba da bambanci da in naƙdan ne kaza, in ajalan ne kaza. Kaga asalin shi bai halatta ba, amma idan qabla al-iftiraq za a yarda akan ɗayan biyu, to ai an tashi akan bai atani fi bai atin, an yarda akan ɗaya. Ko in za ka bani cash naqdan kenan, in za ka bani transfer ajalan kenan, ko ba haka ba? In transfer ne naira 20,000, in cash ne 10,000, sai ka ce na zaɓi transfer, ya haramta ba. Idan ka zaɓa sannan kuka yi yarjejeniya, illa kawai ku rabu baka zaɓi ɗaya ba, to ya zama bai a tarifi bai atin, ya zama bai halatta ba, saboda ya zama akwai shubuha. In an je wajen alkali ba za a san wani akan me kuka yarjejeniya ba. Na'am, akan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Maulana. A cikin dai wannan matsalar da muke ciki, ƙarin bayani yan uwa ne suke tambaya kamar yaya cinikin mota kuma zai kasance irin kakara da ake, Maulana, tunda mutum zai kai tasa sai a ce maslan farashin ta miliyan 1 ne, wadda kuma yake so ya siya 1,500,000 ko miliyan 2. To haka akan yi cinikin mostly na kakara, sai a karɓi taka sai kai kuma ka cika sauran kuɗin.
To ai ita mota ba riba a cikinta.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am Maulana.
Ba riba cikin mota, saboda haka ba matsala. Eh. Ba ta cikin al'asnafin ribawiyya. Na. In ba a wajen wanda suke ganin akwai riba har a cikin komai da komai, har alhadid ba. Na'am, akramakallah.
Allah ba shi. Assalamu alaikum warahmatullah. Allah gafarta malam, ni ina buƙatar Okay, assalamu alaikum.
Ba na ji ko kaɗan. Alaikum salam.
Nace ni ina neman ƙarin bayani ne akan maganar gold ɗin nan. Saboda kamar yanzu na fahimci yadda ake yawancin cinikin gold ɗin shine idan mai tsoho ya kai nasa kasuwa, so yakan ga wanda aka abun nan ɗinsa ne, sai mace ta zaɓa, sai a irin wannan kakara ɗin. Ba kamar za ta biya kuɗin yi kaza ne, kuɗin irin ladan maida nawa ɗin nan da za a yi ya zama sabo ladansa kaza ne ba. A'a, kawai zai zama za ta ga wanda take so ne sai ta ba da nata a sayi, maybe a in gram ɗin naira dubu dubu ne maybe, so shi tsoho ɗin sai a siye shi naira 900 tara ko 950. To shi wannan yaya abu nan?
To ai kaga nan an sai gold da naira ne, sai kuma aka siyar mata da gold da naira. To wannan fa biyu kai fa to saboda ai sai da aka sai gold ɗinta To in aka ce ma misali gram ɗinta akan naira 1,000 za a saya, amma shi wanda za ta siya gram akan 10,000 10,000 ne, kuma ta yadda wannan ba komai. Da nata ta bayar ta sai wancan da shi, to sai ya zama sayan azahabu bi zahabi, sai ya zama riban illa ha wa ha. Amma tunda da naira ta siyar da nata aka biya ta, sannan ta sai wani, to kaga wannan hukuncin shi daban ne, ba wani illa. Ko nawa ne aka ce wanda za a siyar mata, ai kayansu ne, sai yanda suke so za su sai da shi.
Na'am.
Na'am, akram.
Assalamu alaikum akramakallah.
Na'am.
Akwai tambaya ne.
Bana ji.
Na'am.
Shi wannan abin baya sawa a ji kawai dan masu recording ne.
Eh, akwai tambaya ne. Magana, okay, na'am. Okay, akwai tambaya akan maganan sefa ne.
Na'am.
Akwai wanda zaka je ka karɓi sefan a transfer. Za a baka shi kamar akan naira 1,000, jakansu 10 ɗin kenan. A matsayin 10,000 kamar 11,500 a gurinmu. Sannan kuma za in ka kai kace kana neman naira, za su iya baka akan naira 9,000 ko kuma 8,500. To shin in kun yi da mutum ɗaya hakan tsakanin shi ka sayarwa transfer ɗin wannan sefa ɗin ko ka bashi a hannu ya baka naira, ya halatta ku yaka?
To za a kira sallah, an kira sallah sai ka gyara, sai ka ƙara maimaita tambayan, ko kuma sai in amsa in na fahimta, in kuma da gyara sai ka gyara mun, sai har mu isa zuwa ga amsar.
Na'am.
Insha Allah mu jira a kira sallah tukuna.
To, assalamu alaikum. Na'am, to.
To, idan na fahimce ka kana tambaya saifa ne mutum zai siya, muƙaddara ko saifa ko dala, kawai dai kuɗi ne, harka ce dai ta canji.
Na'am. Na'am.
Idan a transfer ne, kuɗin darajan shi daban da in cash ne za a bayar.
Na'am. Na'am. Haka ne. Kuɗin akwai bambanci in transfer ne da kuma in a hannu za a baka, amma duk kuma sefan ɗaya ne. Ma'ana idan yanzu ka je kana da sefa.
Na fahimta.
Yawwa, to haka.
Ai ita ce kamar tambayar da malam ya yi na naira, ba bambanci na dala da naira.
Na'am, na'am. Na'am. Eh. Na'am.
Shi abin da ya sa wannan hukuncin zai zama babu illa, ita shari'a tana kallon yarjejeniyar mai saye da mai sayarwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka zo da saifa, amma ka zo da naira za ka sai saifa, amma transfer za ka yi na naira.
Eh. Na'am. Na'am.
Sai kuka yi yarjejeniya, ka yadda ya yadda akan wani kuɗi.
Na'am. Eh.
Shari'a ta yadda. Ko da ka zo da shi da cash, sai ka yadda ya yadda.
Alhamdulillah. Eh. Na'am.
Amma da in kuka zo sai ya ce maka to in transfer ne kaza, in cash ne kaza.
Na'am.
Sai ka ce to shikenan, da Allah ka bani zuwa gobe zan aiko.
Na'am.
Kawai gobe sai kai mashi transfer.
Na'am.
Ka kula?
Na'am.
Kawai gobe sai kai mashi transfer, sai ka zo ka ce ba ni kuɗin nan nayo maka transfer, bai yi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Bai yi ba.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Dan mene? Dan ba ku rabu akan guda ɗaya cikin biyun ba.
Na'am.
Amma da ka zaɓa, to ai yanzu kuna tsaye kan wata mu'amala ce guda.
Na'am. Na'am.
Ko? Ka ce to shikenan zan maka transfer, za ka aiko mu.
Na'am.
To tun da ka ce zan transfer, to yanzu mu'amala za ku yi akan wannan mu'amalar ta transfer.
Na'am. Na'am.
An fahimta?
Na'am.
Ko to shikenan, ina zuwa gida zan aiko yaro da naira sai ya karɓi saifa ɗin.
Na'am. Na'am.
Ka san dai ita ba jinkiri a ciki, sai dai hannu da hannu ko?
Na'am.
To zan aiko yaro da naira sai ya karɓi saifa ɗin. To kaga ka zaɓi mu'amala ɗaya.
Na'am. Na'am.
To in ka je gida sai kai mashi transfer, to bai yi ba.
Allah. Na'am.
An gane?
Na'am.
So ba illa ba ne ya bambanta farashi.
Na'am.
Illa shine ba a yarjejeniya akan ɗayan biyu ba.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
So tambayar dai kamar na wancan mai naira da dala ne.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am. Akramaka akwai tambaya ɗaya.
Yana da sauran tambaya ce. Na'am.
Akwai kamar mace ce tana da ramukon azumi na wannan shekaran, an biyo ta kamar guda biyu uku bata biya ba, wani Ramadan din ya zo sannan kuma ta ƙara losing irin wannan ɗin, to har ta yi na shekara 3 ana binta biyu uku huɗu har ta je da shekara 3. To take ganin to wani ya abin nata yake ne, ga kuma Ramadan yana ƙara zuwa.
To, kyauta ba, sai ta sauri ta rama waɗannan bibbiyun kuma ta ciyar tare da ramawan.
Na'am. Na'am.
Za ta ciyar da wato a wajen kowane rana ɗaya.
Eh. Na'am.
Azumi ɗaya za ta ciyar da mutum ɗaya.
Na'am.
Na'am.
Masu shaguna masu sai da kayayyaki kamar provision.
Na'am.
So idan ka je in ka sai kayayyaki sai a maka bill sai a baka. Sannan kuma POS ɗinsu ne, amma sai su ƙara maka charges kuma a ciki. Akwai wasu kuma ba sa sa charges. Amma POS ɗinsu ne na shagon ne suka yi rijista da shi, amma sai su ƙara maka wani percentage, sai wannan charges ne na POS, kuma kayan su ka saya.
Na gane. Wallahi. Duk rashin kyautawa ne.
Eh,
Amma da yake kaya da kaya ne, to in haka ne su ƙara kuɗin kawai cikin kayan mana. In naira 10,000 ne, maimakon su ce maka 10,000 ne kuma su caje ka kuɗin POS, to su ce naira 10,500 ne mana, ba nasu ba ne.
eh.
In ka so ka saya ba shi kenan ba, mu'amala ta zama babu iskali. Ba su kyauta ba. Zan iya saurin cewa haramun ne ko ba haramun ba sai na yi ta'ammulin matsalar da kyau. Amma dai gaskiya akwai istiglal. An san istiglal ko? Exploitation. Allah ya kare. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni akan maganar da aka yi ne na dola da saifa da yan magana. Ni a fahimta ta cewa ai condition ne ya warranting kawo wannan option ɗin a yanzu. Da babu wannan option ɗin. Wannan condition na cashless shine ya warranting ɗin wannan option ɗin.
Haka ne. Dama haka ne. Dama haka ne. Ba mun shiga zuwa cewa me ya kawo ba ne, ko lalura ne ko kaza. Ba mun shiga cikin istiglal cewa an yi istiglalin mutane ko ba a kyauta musu ba. Kawai muna magana ne akan halaccin shi a shari'a ko halacci ko rashin halacci. Shi kuma shin wanda ya yi wannan mu'amalar ya kyauta ko bai kyauta ba kaza, wannan kuma mas'ala ne daban. Wato shi kuma mas'ala ce akhlaqiyya, moral issue ne. An fahimta cewa an kyauta ba a kyauta ba, wannan matsala ce daban, ba ta da alaƙa da ainihin shari'a. Kamar yanzu misali ne, mutum wannan ruwan ana sai da shi naira 100, sai a lura kuna tashan jirgin ƙasa ko airport, a jirage sun makara, ruwa ya yi ƙaranci, an san in kun fita da ƙyar ku samu, sai mai ruwa sai ya ce kai, ruwan shi ya koma 2,000. Wanda zai siya ya siya, wanda ba zai siya ba kar ya siya. Ai bai kyauta ba morally, amma shari'a ba ta hana shi ba. Ina fata an fahimta. So wannan matsala ce akhlaqiyya, bai kyauta ba, yayi istiglalin al'umma. Amma dama duk in kaga abu yana irin wannan tsadan, ai karanci ke kawo wannan. Wannan sanannen abu ne iktisadiyya. Inda akwai da ba za a sami wannan matsalan ba. Asali duk dalar ba da ake magana farashin ta ne, shi kanshi mai sayarwa 700 din ai ba farashin ta ba ne. Da da ita isasshe da ba za a saida ta haka ba. Ko? So matsala ce akhlaqiyya. Mu ko muna magana akan shin a shari'a ya halatta ko bai halatta ba. Da wannan ruwan na naira 100 da ya ɗauka ya je siyar 500 biyar, saboda ya lura duk masu siyarwa shaguna ya ƙare ko mutane na buƙata, sai ya amfani da wannan buƙatar na mutane, sai ya ce shin cinikin ta ƙullu a shari'ance? Ka san an ce fa ya yi fa ko bai yi ba, abin da ake nufi wannan cinikin ta ƙullu ko bata ƙullu ba, shari'a ta yarda da wannan cinikin ko bata yarda da ita ba, shine fa abin da ake magana da hukunci. Amma an kyauta ko ba a kyauta ba, wannan kuma mas'ala daban ne.
Ina fatan an gane. Allah ya ƙara ganar da mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك.